أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tsaya, kwarjini ya kama ni tun muƙaddima, kun gane. Idan na kalli gabana, duk ‘yan uwana ne marasa huluna. Idan na kalli bayana, su ne. Saboda haka zan karkatar da nasihata akan jan hankalin 'yan uwana matasa. Shi ango ba sai an yi tone-tone ba, ba mu da abin da za mu iya ce masa, sai su Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul sun zo, su za su sayar da za su yi, su ba shi shawarwarin yadda zai yi da Asiya. Amma dai za mu yi addu'a, ango, Allah sa bayan wata 3 mu dawo ka ƙaro amarya, bayan wata na gaba ka ƙaro ta uku. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratun Rum, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allahu allazi
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء، وهو العليم القدير.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicce ku daga rauni, rauni na mani, kamar yadda malamai suka fassara. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Bayan wannan raunin, wasu malaman tafsiri suka ce tun daga gudan mani zuwa jini, zuwa tsoka, zuwa a suranta surar a cikin mahaifa, zuwa a haiho yaron, zuwa shekara 15 ko 16, shine me? Shine raunin. Daga wannan lokacin ya yi gaba zuwa shekara 40, shine ake nufi da me? Shine ake nufi da ƙuwa. Kenan a wannan gaban na biyu, ƙarfi na biyu, malamai suka ce shine abin da ake nufi da matasa, wanda a nan ne za mu iya karkatar da me? Za mu iya karkatar mu tsaya mu tattauna abin da malamai suka faɗa da abin da malamai suka ja hankalinmu mu matasa wajen mu ga cewan mun zamo abin alfaharin al'umma. Matashi, kai ne ƙashin bayan al'umma. Matashi, kai ne goben al'umma. Matashi, kai ne hope, kai ne tsammani na kowane al'umma. Malamai suka ce duk al'umman da ta waiwaya a cikin masallaci ko a kasuwanninta ko a harkar neman ilimi ko a harkar mulki, idan babu matasan da suke ƙoƙari su koyi waɗannan abubuwan, to wannan al'umman abin tausayi ne. Idan muka dubi surar duniya gaba ɗaya, za mu ga cewa komai da ake buƙata a duniya ana son matashi ya yiwo gaba. Idan ka kalli 'yan fina-finai, suna neman matasa su yiwo gaba. Idan ka nemi 'yan kasuwanci, ana neman matasa su yiwo gaba. Idan kana neman 'yan siyasa, ana neman matasa su yiwo gaba. Idan ana neman sojoji, za ka ji ana cewa daga shekara 20 zuwa lokaci kaza. Me yasa ake neman matasa? Saboda komai nasu yake da ƙarfi a wannan lokacin. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, yake cewa summiya, an kira mutum matashi, likathrati nishaɗihi, saboda yawan nishaɗin da yake ciki. Idan yana ba da labari akwai nishaɗi, idan yana rikici akwai nishaɗi, idan ana rigima akwai nishaɗi. Wani ne ya yi ihu ya ce Allah ya kawo rigima, sai wani tsoho ya ce baka kalli fim ɗin Rambo ba ne. Saboda ne? Saboda an san yadda rigiman take. ‘Yan uwa, mu koma gurin magabata mu ga yadda suka suranta, mu koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ga yadda ya tayar da matasa, mu ga yadda matasa suka yi amfani da ƙarfinsu, suka yi amfani da ƙarfin Alƙur'ani, suka yi amfani da ƙarfin karantarwan Annabi, suka shiga lungu da saƙo na duniya. Mu shiga mu gani, ba mu da lokaci. Bari mu ɗauki matashi na farko, shine wa? Shine mu ɗauki Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ɗaya ne daga cikin manya-manyan matasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai kai shekara 30 ba. Yana nan ne, yana nan a matashinsa, yana nan ne, yana nan a cikin kwanciyar hankalinsa, yana nan ya natsu, ya mai da hankalinsa guri guda. Ina mai da hankalinsa? Ya mai da hankalinsa ne wajen bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ɗauko ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi. Abdullahi ɗan Abbas mutum ne da yake da me? Mutum ne da yake da kaifin basira, mutum ne da yake da kaifin ilimi, mutum ne da kuma ya samu mai tarbiyyantar da shi, shine manzon rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana zanne, sai ya zo bayan ya yi karatun da ya yi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya yi wafati, ya bar duniya. Sai Abdullahi dan Abbas ya kalli wani ɗan uwansa matashi ya ce hayya bina ila ashabi rasulillah, ka taho mu tafi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin mu, mu bibiye su, mu yi karatu a gurinsu, mu san me ake nufi da ayoyin Alkur'ani, mu san me ake nufi da hadisai, mu san me ake nufi da kalmomin Alkur'ani, me ake nufi da nahawu, me ake nufi da fiqihu. Duk larabcin nan da nake ji da ni da kai ba mu isa mu fassara Alkur'ani ba, ba mu isa mu ɗauko fiqihu ba daga ciki, dole sai mun tambayi waɗannan sahabban. Sai wannan ya ce masa a'a, ga kai yanzu da wasu suke zuwa gurinka su nemi ilimi, kai kuma kake cewa a je wani guri a nemi ilimi. Sai manzo Allah, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ayya, baka gane yadda abin yake ba ne. Ya zo ya koma, baya kofan gidan Abu Ayyub al-Ansari, baya gurin Jabir bin Abdullah, baya gurin Abubakar, baya gurin Umar dan Khattab, baya gurin Abdullahi dan Mas'ud. Ya bibi wa'annan sahabban, ya zanna ya tattaro hadisansu, ya tattaro tafsirin alqur'anin su. Bayan ya tattaro ya dawo ya zanna. Shekara daga cikin shekaru, wata rana an zo aikin haji, sai wannan matashin ya zo ya ga ɗalibai sun cika ƙofar gida, ana jiran malami ya fito daga cikin gida. Idan malamin ya fito daga cikin gida za a ci gaba da karatu. Wa ake jira? Abdullahi dan Abbas. Sai wannan mutumin ya zo ya ce wa kuke jira? Sai suka ce muna jiran Abdullahi dan Abbas ne ya fito daga cikin gida mu yi karatu. Sai ya ce yanzu Abdullahi dan Abbas ya kai ga duk mahajjata idan suka zo sai sun tsaya sun yi karatu gurinsa, ashe ya fi ni tunani, ashe ya fi ni hankali. Wannan za mu fahimci me? Za mu fahimci abin da nake so mu ɗauka a nan matasa da muke nan muke zanne, malaman da suke cikinmu mu bibiye su mu yi karatu a gurinsu. Kada ka yi girman kai kana karatu, duk iliminka dole akwai wanda yake gaba gare ka. Duk iliminka wani abun ba za ka iya ba sai da experience. Sufyan ibn Sa'id Thauri Albasari ya zo ake ce masa wai yaushe za ka bar neman ilimi ne? Sai yake cewa har yanzu ban sani ba ko kalman da zan amfani da ita gaban Allah maɗaukakin sarki ina sane na ji ta ko ban ji ta ba. Ashe ko idan haka ne, ya ku ƴan uwana matasa, mu yi ƙoƙari wayannan malaman da muke jin su mu saurari karance karancen su a waya, mu saurari karance karancen su a kafofin watsa labarai, mu je mu same su a cikin garuruwa, mu je mu yiwo karatun mu dawo. Abin da zai ƙara burge ka ga rayuwar matasan da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Malik ibn al-Huwairith. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na 661, ya fitar da hadisin a gurare guda takwas a cikin Sahih Bukhari. Menene hadisin yake karantarwa? Su matasa ne, mun ce ke cewa mun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wa nahnu shababatun, mun zo gurin Annabi, mu matasa ne. Me ya kawo mu? Mun zo ne mu nemi ilimin addini, mun zo ne mu nemi ilimin Alqur'ani. Fakana rahiman rafiqan, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai rahama, mutum ne abokin zama da ake jin daɗin zama da shi. Idan kana malami, ka saki fuskanka, ka saki fuka-fukanka da ɗalibanka da abokananka a zanna, ka saki fuska ka ba su hadisi, ka saki fuska ka ba su fiƙihu, su yi karatu a gurinka. Ilimin da kake da shi ba isa a kwashe ba, dole sai ka samu ɗaliban da za su zanna za su karantar da kai. Malik ibn Huwairith ya zo suka yi kwana 20 a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen wannan gari ko matasa da kuke nan, ƙalubale ne a gare ku a naɗa kwamiti na mutum uku ko mutum huɗu, ga manyan malamai nan a cikin gari, ana karatu tsakanin magariba da isha, ana karatu da safe, ana karatu da rana, ana karatu da daddare. Ku je a yiwo karatun, idan aka yiwo karatun a dawo nan a zo a karantar da ƙananan yara. Wallahi tallahi, idan babu karatu babu yadda za a yi mu zama mu rayu rayuwa mai kyau. Saboda muhimmancin da matashi yake da shi a musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa alkawarin me? Ya yi masa alkawarin inuwan al'arshi, ranar da za a kusanto da rana kusa da ƙwanƙwalo kowa. Amma wannan matashin, hadisin da Imamul Bukhari ya fitar da shi, ya fitar da hadisin a gurare 16 a cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abi Huraira, sab'atun yuzilluhumullahu, mutum bakwai Allah maɗaukakin sarki zai inuwantar da su a ƙarƙashin inuwansa ranar gobe kiyama. A cikin su sai ya ce ashabun, akwai matashin da nasha'a ya rayu fi ne fi ibadatillah, wajen bautan Allah. Idan ana maganan sallan dare shine, ana maganan yi ma iyaye biyayya shine, ana maganan me haƙƙin maƙwabtaka shine, ana maganan ziyara shine, ana maganan karatun Alkur'ani shine, ana maganan karantar da mutane shine, ana maganan gaskiya shine, ana maganan adalci shine, ana maganan kunya shine, ana maganan kamun kai shine, ana maganan ziyara shine, ana maganan zumunta shine, ana maganan sallan dare shine, azumin Atinin da Alhamis shine. Wane ne in aka kira sallah a lokaci biyar? Wannan matashin ne. Bai ɓata lokacin wajen kallon ƙwallo ba, bai ɓata lokacin wajen kallon fina-finai ba, bai ɓata lokacin wajen zaman bakin titi ba, bai ɓata lokacin wajen zaman majalisa ba, ya ɓata lokacin wajen neman ilimi ne, ya ɓata lokacin wajen raya rayuwarsa ne. Yanzu da babu inuwa sai wannan inuwan ta al'arshi, wannan matashin yana ƙarƙashin wannan inuwar. Ya ku ‘yan uwa, matashi yana da muhimmanci a musulunci, wanda ya kai ga da aka kashe wasu matasa, Imamu Tabarani ya fitar da hadisin a cikin littafinsa, Imamu Tabari ya fitar da hadisin labarin a cikin littafinsa, Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya fitar da labarin, da manya-manyan malamai irin su Ibn Hisham ya fitar da labarin a cikin littafinsa na sira. Da ya zo, wasu matasa ne su 70, wasu suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulallah, aslamna, mun musulunta, babu wanda zai karantar da mu Alkur'ani, ka ba mu wani wanda zai je ya karantar da mu Alkur'ani. Akwai wasu matasa su 70 ne, ake ce musu alƙurra, masu ne masu karatun Alkur'ani. Wayannan matasan rayuwarsu a burburgewa ne, rayuwarsu abu ne da ya kamata mu koyi da shi. Menene matasan nan suke yi? Idan rana yayi da safe za su je su ɗebo ruwa su kawo a randan masallaci. Idan suka kawo a randan masallaci, sannan su sake komawa su je su yiwo damin itace. Idan suka yiwo damin itace, su zo su sayar da wannan damin itacen. Idan suka sayar da itacen, za su ɗauki kuɗin su sayi abinci su ba wa Ahlus Suffa. Ahlus Suffa wasu mutane ne da ba su da aiki sai ɗaukan hadisi a gurin Annabi, ba su da aiki sai zuwa jihadi. Idan aka yi ganima aka samo, sai a ba su. Idan aka ba su, sai su koma su je su ci gaba da kasuwanci. Wayannan matasan su suke ciyar da su. Bayan an yi haka, ake sai musu ƙurra, sun haddace Alƙur'ani. Wannan bawan Allah ya ce a ba mu wayannan matasan mu je su karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana akhsha alaihim ahla Najd, ina jin tsoron mutanen Najd su kama wayannan matasan su kashe shi. Ya Rasulallah, da ya san abin da zai faru da bai ba da wayannan matasan ba.
A dunkule, saboda babu lokaci, wa'annan matasan gaba ɗayansu sai da aka kama su, aka yi ɗaɗɗaya da su, aka kashe su. Daga cikinsu ɗaya ne ya yi addu'a, yake cewa, "Ya Allah, ka ɗaiɗaita wa'annan kafiran." Addu'an sai da ta kama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi addu'a na wata guda saboda muhimmancin matashi, yana addu'a Allah maɗaukacin sarki ya saukar da narkon azaba akan waɗanda suka kashe waɗannan matasa. Ashe ba ƙalubale ba ne gare mu? Ana can ana ta kokuwa, 'yan siyasan sun zama abin da suka zama, 'yan kasuwan sun zama abin da suka zama. Me yasa suka zama sun lalata al'umma, suna ta lalata mu? Saboda babu masu karatun addini a cikin su. Mu da muke matasan, mu haɗa da karatun boko, mu haɗa da karatun addini. Idan kana kasuwanci, ka haɗa da karatun addini. In kana noma, ka haɗa da karatun addini. In kana ɗan sarauta, ka haɗa da karatun addini. In kana talaka, ka haɗa da karatun addini. Idan baka yi karatun addini ba, ba wai ana maganan ka iya kula da kanka ba, ‘ya'yanka irin gurɓatacciyar zamani da al'umman da muke ciki, ta ya za a iya ka iya ba su, ka iya mai, ka iya ba su, ka iya kula da su? Ya ku ‘yan uwa, wayannan mutane guda 70 ya zama wajibi mu ɗauki ɗaurin tsarin su. Mutanen wannan gari, a ce misali matasa ku kasa kanku, a cikin wannan gari akwai gonan da za a kama haya, a yi amfani da amfanin gonan, a ce an ɗauki nauyin wasu yara ƙanana da suke iya karatu, akwai mashin guda ɗaya ko napep ɗaya da za ta iya ɗaukan su duk Asabar da Lahadi, a kai su cikin gari su yi karatu su dawo, kuma ku je a yi karatun da ku, a je a dawo. Daga haka ne idan suka yi karatun, sauran da suke nan za su ci gaba da karantar da su. Idan kuka ce haka kawai za a bar ƙauyen, za a bar guraren, za a bar komi, a yi ta tafiya, a tashi da safe a kwana, a tashi da safe a kwana, za a kai lokacin da me, za a kai lokacin da ba za a iya yin karatun ba. Ya ku matasa, mu zama masu kaifin tunani, mu zama masu hangen nesa, mu zanna da kyau. Wa'annan malaman da suke cikin mu, mu zanna mu yi karatu a gurin su kware da gaske. Wancan matashin da yake tare da mu, Abdullahi dan Abbas, a hadisin da Imam Bukhari ya fitar a Kitabul Magazi, ya kawo labari, wani labari. Umar dan Khattab yana son ya tambayi Umar dan Khattab akan wata aya da take cikin Suratul Tahrim. Yana son ya tambaye shi shekara guda, yana son ya tambayi Umar dan Khattab, amma bai samu dama ba. Dalili, saboda kwarjinin Umar yake tsoron ya tambayi Umar. Sai da aka samu wata fursa, yake cewa, "Ya Umar, wane ne wa'annan matan guda biyu da Allah madaukakin sarki yayi maganan su a cikin Suratul Tahrim? Wane mata ne wa'annan?" Sai Umar dan Khattab yake cewa, "Baka san su ba, ai Hafsa ne da Aisha." Me nake so na hango mu sa mu gano a nan? Ina son mu hango duk lokacin da ka samu dama, ka ganka da kai da wani malami, ka zanna ka tambaye shi wani abu. Kar ka rabu tashi ba tare da me, ba tare da ka tambaye shi ba. Abinda zai amfane ka duniya da lahira, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tambaye shi, ka samu ilimin abinda me, abinda zaka samu amfanuwa daga gare shi. Daga cikin abinda matasa ya kamata mu lura da shi, Allahu Akbar. Ya kamata a ce la'alla mun yi awa ɗaya ko Malam Abdurrahman ya ba lokacin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.